Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, yanzu yanzu asiri ya tonu akan batun auren Murja Ibrahim da kuma babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Alƙali Zaria. Kamar yadda a yanzu haka a wani bidiyo da ake ta watsawa a social media, an bayyana cewa Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya bayyana cewa Murja Ibrahim bata samu karɓuwa ba, har da zagi a ciki. Kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyo ba gaskiya bane ba. A yanzu haka za ku ji gaskiyar abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da batun soyayyar Murja Ibrahim ɗin da kuma Sheikh Alƙali Zariyan, wai shin da gaskiya fito ya magana akan Murja ko kuma bai ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda ta kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da batun auren Murja Ibrahim Kunya da kuma auren babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Alƙali Zaria. Kamar yadda a yanzu haka aka sani mai sauraro, mutane da yawa sun ga bidiyon da Murja Ibrahim ta fito ta bayyana cewa ita fa dai ta samu mijin aure, inda mutane da yawa suka yi ta tunanin cewa Sheikh Alƙali Zaria zai fito ya mai da martani ga Murja Ibrahim a lokaci guda. Amma kuma ba a yi ta yaɗa bidiyon ba, sai a kwanan nan aka yaɗa wani bidiyo aka bayyana cewa shi ya magana akan Murja Ibrahim ɗin, inda ya bayyana cewa ba ta samu shiga ba. Ga dai bidiyon ka kalla.
Yar iska, sabuwar karuwa. To ba ki sami shiga ba. Ba ki sami shiga ba.
Wannan bidiyo shi aka yi ta yaɗawa a social media, ana cewa Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya magana akan soyayyar tasa da Murja Ibrahim, bai karɓi soyayyar tata ba. Amma a halin yanzu wannan bidiyo ba gaskiya ba ne ba, domin wani bidiyo aka ɗauko aka yanka aka haɗa da Murja Ibrahim ɗin, ake cewa ya bayyana cewa ba zai aure ta ba. Ga bidiyon da Murja Ibrahim ta fito ta bayyana cewa wannan bidiyo ba gaskiya ba ne ba, kuma maganar auren tasu tana nan, domin shi bai yi magana akan ba zai aure ta ba. Ga wannan bidiyon nata ka kalla dai domin ka ji abin da ta bayyana.
Na yi magana akan wannan bawan Allah, na ce zan aure shi kaza da kaza. Wai ku dan ilimin zati menene yake damun ku a rayuwar duniya? Wai ku ba ku da abin yi ne a rayuwar ku, sai dai abin da mutane suka ce kaza da kaza da kaza. Mutane sun je sun ɗauki hoto yana bi wani bidiyo yana cewa karuwa. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah ba da ni yake ba. Ku daina haɗa bala'i. Dan girman Allah ku daina haɗa bala'i. Ku bari ku ji mutum ya fi dan girman ba daɗi fa irin wannan fa. Wannan is just for social media. Dan Allah dan Annabi ku daina irin wannan abun, ba kyau, haramun ne. Na rantse da Allah, Allah zai tuhume ku. Haka kawai mun yi abun mu. Ni babban abun matashin hankalin, billahi lazi zawara na sun gudu. Alƙur'an zawarawa na sun gudu tunda na yi wannan bidiyon. Na ce kaza da kaza da kaza malam nake so, kaza da kaza zan aura, zawarawa kar sun tsere. Ku kuma ga kunan yan sharri, kun zo sai ɗaukar hoto kuke yi kuna makalawa ya ce kaza, kuna yanko wa'azinsa, kuna yankewa, kuna dai ganin matsalar da yanke yanken nan, ku ɗau hoton wani kusa ya janyo kwanan nan, ba shi bane.
To kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo a halin yanzu, kun ji abin da Murja Ibrahim Kunya ta bayyana. Ta bayyana cewa ba da ita yake ba, domin maganar auren a yanzu haka tana bayyana cewa tana nan, domin ita har yanzu da gaske take auren nasa za ta idan har zai aure ta. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa babu ta yadda za a yi malami auri wannan Murja Ibrahim ɗin, domin kuwa ta kasance 'yar titi, shi kuma yana malami, babu yadda za a yi auri 'yar titi. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa babu yadda Allah baya yi, domin kuwa an ce matar mutum kabarinsa, za ta iya yiwa matarsa ce, to kuma kaga dole sai ya aure ta. A yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa suna ba wa malam shawara kada ya auri Murja Ibrahim. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa in ya aure ta ai ba faɗuwa yi ba. To a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da batun auren nasu.
To dai a yanzu haka magana dai ba ta yi ƙarfi ba, domin kawai Murja Ibrahim ce take fitowa take soki burutsunta a social media, amma shi malam har yanzu bai fito ya yi magana dangane da wannan lamari ba. Kawai dai mutane ne suke ta maganganu a kai. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro da ka saurari wannan bidiyo ka san editing ne ba gaskiya ba ne ba, domin har yanzu bai fito ya yi magana a kai ba. Wasu da yawa a yanzu haka suna goyon bayan cewa malam ya auri Murja Ibrahim Kunya, wasu kuma da yawa a yanzu haka ba sa goyon bayan cewa ya auri Murja Ibrahim Kunya. To kai a halin yanzu mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fi zaɓin mutane, kai ma na san cewa akwai zaɓin da za ka bayyana dangane da wannan lamari. Na san cewa za ka iya cewa Murja Ibrahim Kunya ta auri malam, domin kuwa za ta samu nutsuwa, haka zalika za ta shiryu akan abubuwan da take. Kuma na san cewa za ka iya bayyana cewa ba ka goyon bayan cewa malam ya auri Murja Ibrahim Kunya. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kana goyon bayan Murja Ibrahim Kunya ta auri malam ko kuma baka goyon baya? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.